Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 22. Ɓangaren Mufrad kuwa yana kammala wayar ya taho cikin sauri yana mai cin karo da motar mahaifinsa da ke shirin fita. Da sauri ya isa wajen. Ya sami ya Sheikh cikin sauri, bai ma samun damar masa tambayar da yake so ya yi ba, ɗan gaggauce ya ce, "To ni zan wuce, please ka kula. In jikin mama bai yi sauƙi ba, ka sa Kiyan ya kai ta can asibiti a duba ta. Su kuma da za su wuce Abuja, jirgin su zai tashi gobe, duk abin da ake ciki ka sanar da ni." Gyaɗa kai Mufi ya ba tare da ya ce mai uffam ba, yana kallon sa har aka buɗe musu gate suka tafi. Side ɗin Hajiya Maman ya nufa kai tsaye, yana yin sallama a ƙofar falon. Ya same su duka su biyun suna kewaye da ita, sun yi jugum-jugum, kowacce cikin jimami. Hajiya Mama ce a ƙasa ta miƙe fararen sawunta, babu abin da take yi sai kuka, laifin duka wa kanta ta ɗora, sai dai abu ne da ba yau aka saba ba. Bukar ya wuce duk yadda ake tsammani, musamman in ta kalli yadda Umma Hadiza ta dawo. Gaba ɗaya matar ta fice a cikin hayyacinta, da alama gangar jikinta ne kawai a zaune, amma kwata-kwata hankalinta baya gare su. Tunanin 'yarta kawai take yi, tana zulumin irin halin da take ciki a yanzu. Zama ya kan kujera bai ce musu uffam ba tukun, sai can ya gyaran murya ya shiga ba su bayanin cewa su kwantar da hankalinsu, nan da kwana 3 insha Allah dukansu za su dawo. Kowa ya gamsu da bayanin nasa, amma Umma Hadiza ji take kamar ƙarya ake mata, don muddin ba ta kalli 'yarta Rufaida ido da ido ba, ba za ta taɓa jin wani abu ya ragun mata ba. Can Mufrad da ya ga ba zai iya ba ya tashi ba tare da ya sake cewa uffam ba, ya fice. Daga bisani Hajiya Jasmine ta miƙe ta bi bayansa. Can da yamma lis Umma Hadiza ta farka daga kan baccin wahalar da ta yi. Tun safe da aka zo aka tattare ya malam, wani abu na ci ba ta iya sakawa a bakinta ba. Nan ta miƙe cikin yanayin jiri da tsananin mutuwar jiki ta ce ma Hajiya Mama za ta wuce gida. Masifa ta soma yi mata akan babu inda za ta je ta zauna a nan ɗin har sai Rufaida ta dawo. Ita dai ta yadda cewa za su dawo ɗin nan da kwana 3 kamar yadda Mufrad ya ce, don ta san shi bai cika wasa ba. Haka Umma Hadiza ta dawo ta zauna ta rabka uban tagumi. Yau kusan kwanan zaune suka yi, ko da abin kowa da abin da yake damun zuciyarsa game da lamarin, wanda kusan kowa ma kansa yake ɗorawa laifi. A ɓangaren su Imad kuwa, yau ya daɗe yana tare da Rufaida asibitin da ke yau ɗin aka soma ba ta abinci kaɗan-kaɗan domin ta saka a cikinta da ya kwana 2 bai ga wani abu ba, sai da ta fara taɓawa sai ga firgita, sai ta fara ci sai ta firgita ta ajiye ko ta yi ta kuza amai. Kusan wuni cir suka yi tare da ita, yana kulawa da ita sosai Dr. Mehra, wanda already shi ma ya haɗo nashi magunguna, tare suka haɗa suna lallaɓa ta, yana ɗan bata tana sha don yana rage mata tunani da yawan razanar da take, ko da za ta samu nutsuwa. Misalin ƙarfe 10:30 na dare a can United States, isowar dare ya Sheikh ya yi, wanda hakan da ya sa aka wuce da shi Public Ministry inda aka tsare ya malam. Ya samu har an gama masa tambayoyi, but da izgili da mugun girman kai babu abin da aka tsinta daga gare shi, don har yanzu shi bai wani yarda cewa Alhaji Bature ya aikata laifin da ake tuhumarsa a kai ba. A tunaninsa an haɗa baki ne da matarsa don a cuce shi, an rusa auren 'yarsa Rufaida. Daga an masa bayani sai ya juya kan zancen ya yi ƙyam kamar bai ji me ake cewa ba, musamman akan halin da 'yarsa take ciki, don har ya mutu a ransa ya ƙudura cewa Ba zai taɓa amincewa da zancen wai 'yarsa Rufaida ta yi kisan kai ba, kawai sai dai ya ajiye hakan a matsayin ƙarya kawai ake sheƙa masa. Isowar ya Sheik wajen ya sa ya malam daɗa tada rikicinsa, ya fara zage-zage yana cewa Allah ya isa kuma ya fi ƙarfinsu, tunda har haɗe mai baki suka yi aka kawo shi cikin kafirai ana tutsiye shi. Da ƙyar ya Sheik ya yi shige da fice ya zama valid guarantor ma case ɗin ɗan uwansa, inda ya ba da cikakken bayanai akan yadda abin ya ƙullu. By no means da ya haka suka ba da belinsa ma ya Sheik ya ɗauke su suka fito. Dr. Mehra da kansa shi ya taho da mota daga can hotel ɗin da suke ya ɗauko su suka wuce can masauki. Ya malam duk a galabaice yake da tsoro, amma girman kan nan da jahilci sam ya ƙi ya bar shi ya saduda tamkar wanda bakinsa baya gajiya ya rinƙa faɗe-faɗe yana tsinuwa. Ya Sheik yana shiru bai ce mai uffam ba har yanzu, don a lokacin shi baya cikin mood ɗinsa da zai kula shi, don ba ƙaramin takaici da zafin abin yake ji ba a zuciyarsa. Haka suka isa hotel apartment ɗin, inda ko gaisuwa Dr. Mehra bai amsa ba, amma daga sun soma magana akan case ɗin Rufaida carab sai ya malam ya shiru yana mai sauraron su. In aka furta wani abu bai gamshe shi ba sai ya hau zage-zage. Yau Imad ne kawai a asibiti, Dr. Mehra na tare da su da niyyar washegari da safe za su shirya su ukun su taho. Alhamdulillah, Rufaida ta ɗan farfaɗo, don tunda Imad ya kasa ya tsare a wajenta sai ya zamto ba ta yawan firgita tana ihu tana tura kowa, sai dai ma ta yi shiru ta yi ta kallon irin hidimar da Imad ɗin yake mata, wanda tana jin sa sarai, amma kwata-kwata ba zai bar ta ta ce wani abu akan komai ba. Allurar da Dr. Mehra ya mata kafin ya wuce shi ya rinƙa saka ta gyangyaɗi da kasala, lokaci zuwa lokaci tana maganganu kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Daga bisani sai bacci mai mugun nauyi ya ɗauke ta. Waje ya samu ya maƙale a ɗan gefenta yana ta latsa wayarsa, don ko kaɗan bai da buƙatar ya bar asibitin a yau, don ya san tabbas inda aka fahimci cewa tana ɗan samun sauƙi-sauƙi daga gobe ma za su iya turo agent a takura ta da tambayoyi. Washegari da sassafe Shukura ce ta fito sanye da abayar ta black kala, wanda da ganin design ɗinsa ka san ya ci uban kuɗi. Wani tafiyar yanga take yi tana baza takunta daidai akan wata golden high heels, wanda hannunta riƙe da jaka tana shashan ƙamshi tamkar wata hamshakiyar sarauniya. Da har ta nufi sashen Hajiya Mama, don already ta gama shirin ta, nan da minti 30 take jin za su wuce airport a kai su gidansu na Abuja. Ƙasan wuyanta ta yi sallama a sashen, bata ma jira amsa ba ta shigo ciki. Ganin babu kowa a nan ya sa ta haura ta bi kan step har cikin ɗakin Hajiya Maman ta isa daidai lokacin Umma Hadiza ta idar da lazumin da take famar rabka ta tafka uban tagumi tana zaune a jikin gado cikin tsananin yanayin tunani, babu ko uhun bare sallama ta faɗuwar tsakiyar ɗakin. Ganin Umma Hadiza bata ɗago kai ba ya sa ta jin haushi, don ta tsani a raina isowarta wani waje. Umma Hadiza kuwa da ke ta yi nisa cikin tunanin ‘yarta bata ma san mutum ya shigo ba. Wani irin ƙasƙantaccen kallon sama da ƙasa ta bi ta da shi ganin kalan kayan da ta saka. Normal atamfa ce ta 5,000 amma duk ya tsofe, ta kife ɗankwalinta a sukurkuce babu marabarta da mabarata. Wani ɗauke kanta ta yi cikin yauƙi tana gatsine ta nutsa gefe ta ce, "Hajiya Mama fa?" Umma Hadiza ta ɗago kanta a ɗan taƙaice ganin 'yar yarinyar da ta haife ta a gabanta tana wani faɗi tana ciccin magani tana mata kallon kashi. Ba yabo babu fallasa ta ce, "Sun fita da Kiyan amma yanzu za su dawo." Wani shiru ta yi bata ko irin nuna ta ji ta ba. Daga bisani ta ja ƙaramin tsaki ta fice cikin ɗakin sauri. Kallo ɗaya Umma ta yi ma ƙofar ta bi ta ɗauki idanunta da suka cike da ruwa cikin tunanin ‘yarta Rufaida.
Rufaida ta 'yar albarka wadda har abada ba za ta iya cewa ga laifin da ta taɓa yi mata ba, bare ta yi ma wani, amma yau ga shi munanan abubuwa sai faruwa suke yi da ita. Hawaye ne masu rauni suka biyo kuncinta suka dinga sauka tamkar ruwa. Ta daɗe a hakan sannan ta miƙe ta nufi toilet ta wanke idanunta ta dawo ta sake sabon lazumi tana kai kukanta ma Allah cikin addu'o'in. Ƙarfe 6 na safe Dot Imad ya dawo daga masallaci da ke a asibitin ya kwana, sai duk jikinsa yake masa tsami don bai wani samu baccin kirki ba. Shigarsa ɗaki ke da wuya ko zama bai yi ba Rufaida ta soma buɗe idanunta wanda a hankali suke buɗewa har ta sauke su a kansa. Wani irin kallo suka shiga aika ma juna ba tare da sun ce uffam ba. Wani irin kyau take masa a ran shi sai ya dinga jin kamar kullum canza ta ake zuwa wani siffa na daban mai ƙayatarwa. Tabbas tsarki ya tabbata ga Ubangijin halittu da ya ƙero wannan kyakkyawar fuskar. Hankalinsa gaba ɗaya ya bayar wajen ƙare mata kallo ba tare da ya ji gajiya a ransa ba. Fatarta da irin nashi mashi ba iri ɗaya ba ne, za ka iya cewa tsantsar hutu ne da dukiya. Ita kuma fara ce sosai, kai bai ma san ta ya zai fasalta yanayin kyawun kalan fatar jikinta ba. Cikin rasa abin da zai fara motsi, wanda zai fara motsi a jikinsa ya sa Rufaida lumshe idanunta ta limi, saukar numfashinta kawai yake kallo yadda take ajiye numfashin a hankali kamar yana mata wuya. Matsowa kusa da ita ba tare da saninsa ba ya ɗan shafa saman goshinta, ƙara buɗe idanunta ta yi suka kuma sarƙafe ƙwayar idanunsa a juna. Sun ɗan jima a haka sannan ya ɗan ja cikin sake gyaran murya tare da sauke murmushi. Murmushinsa mai tsananin sanyi da taushi ya ce, "Good morning, sweetie." Ta yi shiru ganin kamar da wasa a muryarsa ya yi magana, duk da haka bai hana shi ci gaba da dubanta ba ya ce a jikin kanta ta sauke ƙasa sai ya yi murmushi at least dai. Da shekaran jiya ne da sai dai ya ga ta ɓarke mai da kuka, amma yanzu ta ɗan fara dawowa daidai. Matsowa dab da ita ya ƙara yi cikin yanayin kulawa yana kan kallon sunkuyayyar kanta ya ce, "Akwai abin da kike buƙata ne?" Ba ta amsa shi ba, a ranta tana ji kamar dai za ta amsa, amma bakinta ya kasa buɗuwa. But haka kawai ta ganta tana da mu'amala da shi, ko shi ɗin waye oho, ita dai ta san tana buƙatar taimako, musamman wanda zai kai ta wajen ummanta, amma ta kasa gane komi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta baya gaya mata daidai. Wani irin murɗawa cikinta ya yi wanda ya sa ta ta ɗan ƙara tare da damƙe ƙarfen da ke jikin gadon. Nan Imad ya matso kusa da ita marmaza ya ce, "Lafiya?" Cikin bai sake ta ba. Ta rintse idanunta sosai tana riƙe da ƙarfen cikin mawuyacin hali yanayi. Ya ce, "To to to, bari in kira miki likita." Yana juyawa cikin sauri zai fice ta fashe mai da wani irin matsanancin kuka wanda ya dakatar da shi ya hana shi kasa iya yin wani motsi. Dawowa kanta ya yi babu shiri ya ce, "Mene ne?" "Doctor ɗinki zan kirawo yanzu zan dawo." Cikin sauri ta girgiza kai alamar ba ta son haka. Cikin nata ta damƙe ya kalla sannan ya kalli fuskar ta ya ce, "Me yasa ba za a kira shi ba? Cikinki me yake ciwo ba? Cikinki ne yake ciwo ba?" Nan ma ta girgiza kanta hawayenta na kan saukowa bisa kuncinta. Zai ƙara buɗar baki ya ga ta miƙa mai hannunta da alamun tashi tsaye take so ta yi. Babu musu ya amshi hannun nata ta ɗan miƙe zaune. Shi ma zaman ya saitin fuskar ta yana kallon duk wani motsin da take yi. Gaba ɗaya hankalinsa da dukkan imani ya ɗora a gare ta. Rawa-rawa jikinta ya soma yi, idanunta a ɗan lumshe banda uban rawa babu abin da gashin idanunta suke a jiƙe shatab da hawaye. Kamar tana so ta daina amma ina, da ta farka daga bacci sai kuma ta ji tsananin damuwa da tashin hankali ya mamaye ta. Kawai ta fashe da kuka. Kukan take tsakaninta da Allah tana jan shashshekar da yake bala'in wahalar mata da numfashi.
A take a take ya ji nashi hawayen sun taho, kafin ya ce zai yi controlling kansa sai zur sun soma sauka masa a kan kuncinsa. Sai ya tsinci kansa da ce mata, "I'm sorry, I'm really sorry, Rufaida." Muryarsa sosai yake rawa sabida a cikin raunin shi ma yake furta wannan. Hakan yana matuƙar bata mamaki don a tun farkon ganinta da shi zuciyarta ya amince mata da shi. But yanzu ba za ta iya cewa ta san shi ko ta gane shi ba, ta san dai me yake yawan gaya mata na cewa zai kai ta wajen ummanta kuma shi lauyanta ne, amma me isa yake kuka yanzu? Lumshe idanunta ta ƙara yi tana daɗa balbalan hawaye, daga bisani ta sassauta jin yadda ya natsa yana ta ba ta haƙuri. Ɗan motsawa ta yi ya firgita, ya miƙe tsaye kamar wanda za ta faɗo a ƙasa. Ya taro ta, ta ƙwace hannunta da sauri tana mai rage sautin kukan. Ta buɗe idanunta a hankali. Wani mamaki ne ya ƙara rufe ta ganin yadda ya burkice, duk ya gama ɗaga hankalinsa ya zama abin tausayi kamar ba shi ba. Ko hawayen da ke kan fuskarsa bai iya sharewa ba. Wani ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya ne ya kubce mata, ta ƙara miƙewa zaune can ta ɗan motsa ƙafafunta, jin yana mata nauyi-nauyi ya sa ta ɗan ɗago kanta kaɗan ta ɗan kalle shi a yayin da ya saurin goge hawayen fuskarsa ya ƙaraso kusa da ita. Kallon cikin idanunta ya yi sannan ya ce, "Kina buƙatar wani abu? Please ki gaya min, Rufaida, ni ma family ɗinki ne. Kin san ya Sheikh ko? Ni kamar ɗa nake. Kin san Hajiya Mama da kin san Hajiya Mama?" Ya tambaye ta. Da uban sauri ta ware idanunta cikin nashi sai kuma ta ɗauke kanta da wuri. A hankali ya daɗa furta, "Yanzu kina cikin kariya insha Allah, ki kwantar da hankalinki. Ki faɗa min abin da yake so ko yake damunki. Na tabbata ba zan taɓa wahalar da ke ba, kin ji?" Wani damƙe hannunta ya yi cikin tsananin shauƙi da bayyana mata da gaske yake. Ya ƙarashe maganarsa da cewa, "Na miki alƙawari." Kallon sakan ɗaya ta mai ta ƙara ɗauke kanta. A hankali ta shiga sauke ajiyar zuciya, tuno abubuwan da ya furta kawai take. Ya Sheikh, Hajiya Mama. A ina to ya san su? Ita dai ta san yayan ya Sheikh amma ta daɗe bata gansu. Ta san 'ya'yan ya Sheikh amma ta daɗe bata gansu ba. Banda Anty Farida Farisa bata san kowa ba. Don ita ce a gidansu kwata-kwata ba ta fiye zuwa ko'ina ba, daga Islamiyya sai makaranta sai kuma gida. Shi kuma ya Sheikh ɗin don yana yawan zuwa da Hajiya Mama ne, da za ta iya cewa shi ma ba ta wani san shi ba. A ranta ta ce ko ma wannan shi ne yaya Mufarad ɗin. But no, ai an ce shi soja ne, ko Navy ne ko Air Force ko ma dai meye, ba ta ma san meye asalin aikinsa ba. Kowa ta san dai shi ne babban ɗan Kawu Zaidu. Ta ɗan daɗe tana ta lailaye tunani kala-kala a ranta, can ta ga ya miƙe da alamar zai fita. Cikin sauri ta miƙa hannuwanta kamar mai shirin dakatar da shi. A ɗan taƙaice ya juyo, suna ƙara haɗe ido sai kuma ta sauke kanta ƙasa. Ba ƙaramin bugu zuciyarta yake yi ba, sai dai duk sanda ta kalle shi sai ta ji wani abu daban mai saka nutsuwa yana kwantar mata a cikin zuciya da jin sauƙin ganin shi a inda take ba kamar sauran ba. Dawowa ya tsaya, ta ɗago kanta a hankali ba tare da ta bari sun kalli juna ba. Ƙofar toilet ta kalla kafin ta lumshe idanunta ta nuna mai wajen da yatsan hannunta. Sanyi ya ji a ransa ta ɗan yakan, at least ya gane me take buƙata. Babu ɓata lokaci ya taho ya tallafo ta a jikinsa, ta miƙe zaune sosai. Wani shiru ta yi sanin ba za ta iya takawa da kanta ba. Ga wani ɗan uban damuwar da ta cusa a zuciyarta game da hakan. Ta gama sallamewa a kan ta riga ta rasa mutuncinta gaba ɗaya don a ganinta ya keta mata haddi, don babu yadda za a yi a ce zafin da take ji a ƙasanta kwana 2 bai mata illa ba. Ganin ta kasa ɗago kai bare yin motsi ya sa shi fahimtar matsalarta na rashin iya motsa ƙafafunta. Tausayi ta ƙara bashi sosai, yanayin yana kallonta daga gefen idanun shi duk sai ya ji baya jin daɗi. Ya kamata ya manta komai ya kula da ita tunda ma dai 'yar uwarsa ce. Rufaida tamkar amana ce a wajensa tunda ya san inda a ce Shukura ce ko Nazili da sai ya musu abin da ya fi haka.
Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Inuwar Rufaida na marubuciya Surayya MS. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu sha ruwa lafiya. Da suna.